Jama'a, a cikin miƙa masa, miƙa masa. To jama'a, a tafa, a arewa tafa mana. Sun yi ƙoƙari, sun fara aiki. To a turo turo mashi ba kuma a bar shi ko bar shi
Na yin magana akan supporters, za mu ba wa kowa minti ɗaya, shugabannin su yi bayani akan tsaro da zaman lafiya da kwanciyar hankali da kuma inda muke so mu kai wannan wasan. Soja na Gwammaja, muna jiran bayanin ka kaɗan da sake kafin mai girma hakimi ya zo. Ku tsaya, ku tsaya wurin, ku tsaya, kowa ya tsaya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina sallama irin ta addinin Musulunci. Ina gode wa Allah farko, ina gode wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ina gode wa ƙungiya da jama'a al'umma gaba ɗaya wanda suka zaɓe ni ba tare da na yi kamfen ba. Na gode, na gode. Kuma burinmu a harkar wannan wasanni, muna fata Allah ya zaunar da mu lafiya, ya ba mu lafiya, ya sa ya zama lafiya. Allah ya sa harkar nan ta ci gaba yadda baka zato, daraja Annaba da Alƙur'ani. Kuma mu burinmu ba tashin hankali ba, duk abin da kaga ya zo duk da hankalinmu, abin da mu muka kawo kanmu, mun zo mu yi nishaɗi, mu yi wasa da dariya, mu tashi mu tafi. Saboda haka kowa ya san mutuncinsa. Allah ya sa mu dace, Allah ya ba mu sa'a.
Sai mu kai ga gurmana. Soja, ku tsaya tukuna, ku tsaya. Soja, za mu kai ga gurmana. Shugaba Kamsisi shi ma zai bayani.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Kamsusi Abdullahi Sani. Ina wa jama'a godiya da wanda suka zaɓe mu da wanda suka halarci gidan nan. Muna neman haɗin kanku domin ci gaban wannan wasa da jihanmu. Saboda Kanawa an san mu da ɗa'a. Duk inda muka je ana karɓan mu hannu biyu domin mu ma masu karɓan mutane ne. Muna fata a yi wasan nan lafiya a gama lafiya, domin muna so wasan dambe ya kai ko ina ne. Mazanmu da matanmu masu da'a ne mu. Yanda kowa ya zo wajen nan lafiya, Allah ya kai shi gida lafiya. Allah ya ƙara ɗaukaka wasan nan. Matan da suke wajen nan, Allah ya bullo musu da mazajen aure. Allah Ubangiji ya wuce musu gaba. Godiya muke.
Na vice chairman supporter ɓangaren Arewa, ina yi wa dukkan al'ummar da suka shigo cikin gidan nan fatan alkhairi, kuma Allah ya sa a yi wasa lafiya, Allah mai da kowa gida lafiya. Da waɗanda suka zo daga nan cikin garin Kano, da waɗanda suka zo daga sauran garuruwa irin su Kaduna, Lagos, Abuja, Bauchi, Katsina, Ubangiji Allah mai da kowa gida lafiya. Kuma muna roƙon al'ummar da suka taru a gidan nan da Allah su yi ƙoƙari su ba mu haɗin kai, sakamakon wannan final da za a yi duniya ce gaba ɗaya take kallo, ba iya mutanen da suke cikin gidan damben nan ba. Mutanen da idan aka zo aka sa wasan dambe suke tashi su miƙe a gaban mutane, da Allah su yi haƙuri su ba mutane haɗin kai, a yi wasan nan lafiya a gama lafiya. Kuma ina roƙon shugabannin nan da aka zaɓe mu gaba ɗaya, na farko ina yi wa al'umma fatan alkhairi, wanda suka zo suka zaɓe mu da wanda suka yi mana addu'a aka yi zaɓen nan lafiya aka gama lafiya. Ina yi wa kowa godiya da fatan alkhairi, da jami'an tsaro da dukkan wakilan da suka zo gidan nan, kowa Allah ne da shi gida lafiya. Kuma waɗannan shugabanni da aka zaɓe mu, mu yi ƙoƙari mu haɗa kanmu da na kudu da na guramaɗa da na arewa. Jagoranci ne aka bamu, mu yi ƙoƙari mu haɗa kanmu, mu yi wa junan mu adalci, mu yi wa 'yan dambe adalci, mu yi wa 'yan kallo adalci, domin wasan dambe ƙara ci gaba a jihar Kano. Kuma da idan aka wayi gari kace za ka zo gidan dambe, ana kallon ka kamar ka tafi wani waje ne wanda ya shafi layin ƙauyanci, amma yau an wayi gari duk wasu mutane masu daraja za ka gansu a gidan dambe. Yau in ka ce gidan dambe za ka je ma sha'awar ka ake. Da haka jama'a, a yi ƙoƙari a ba mu haɗin kai, a yi wasan nan lafiya, a tashi lafiya. Allah ne da kowa gida lafiya. Jama'a, assalamu alaikum.
A matsayinka na security, kar su ɓata maka aikinka.
Assalamu alaikum. Kowa da kowa da yake cikin nan gidan, musamman 'yan kallo. An zo wani yanayi cewa an sa gasa yau ne za a kawo ƙarshen shi. Kuma kowa na duniya yana da ra'ayi. Da Allah, abin da muke so duk ra'ayin mu bar shi. Wallahi abin da Allah bai yi ba, ba wanda zai yi. Abin da Allah bai yi ba, ba wanda zai yi. Mu sa tawakkali. A buga dambe, a bi ka'idan dambe. Wani abin ɗan damben ka ya ci ba nasara ba ne a wurinka, ba ka fatan shi. Kuma abin da Allah ya ko me za a yi, wallahi sai ya faru. Dan Allah mu yi da mutunci, muna ganin mutunci, mu yi mu gama da lafiya. Na biyu, babban inda nake tunanin za mu samu matsala wajen mai alƙalancin wasan nan, ya tabbatar ya san me yake yi, ya tabbatar ya san me yake yi. Da daga nan za mu samu matsala. Ina kira alƙalin da kowa ya zai hura wannan wasan ya tabbatar ya san me yake yi. Insha Allah mu ba mu samu matsala daga nan ba, har a ya gama ba abin da zai samu matsala. Insha Allah.
Wurin maka can da mai girma ciyaman na arewa da mai girma ciyaman na ɓangaren Gurmada da vice chairman, sakatare na sakatare kudu, ina na kudu, sakatare kudu, sakatare kudu. To kun ga ya kamata ciyaman kai sauri ka ɗauki yanzu yanzu ka naɗa wannan nan, ka naɗa mana wani yanzu yanzu. To, mai girma hakimi,